In ce in dai mahaifa nawa mata suke zuwa su kashe wa 'ya'yansu aure, wanda kuma ta iya yiwa ita inda za ta samu bakin zaren magana ɗin shine in ta zo gidan. A ce tsarin ta wata ran mata taɓa shigowa, misali yana gidan, bata san yana gidan ba. Ce yanzu ku duk yanda ake cin shinkafan nan har yanzu abu kaza kuke ci kenan. Eh, ke yanzu wannan abin har yanzu tsohon abu kaza, har yanzu kaza, ta yi ta maganganu wanda zai tunzura ita matar, wanda zai sa koda ba ta yi fito na fito ba sai ka ga sauyi a cikin halayyata da zamantakewar ku da ita. In ta zo yau ta yi, an kwana biyu ta sake zuwa ta yi, to wannan gaba ya ce ta jira ba kawai, ita ce in lokaci ya kai ta je ta gaishe ta, saboda in dai ta zo gidan sai ta kalli wani abu ta yi magana wadda take magana ba daidai ba. Saboda haka in miji ya ce wanci da wane da wane ki kar su shigo min gida, to shikenan ki haƙuri. Idan akwai dalilin da ya sa ya faɗa haka ko ya sa wannan dokar, to in abin da zai gyaru ne a yi ƙoƙari a gyara, saboda a ci gaba da kulawa da zumunci. Amma in ba abin da ba zai gyaru ba ne, shi yana da haƙƙinsa, wannan haƙƙinsa ne. Wala ta'zan fi baitihi illa bi izni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce katta ba wani dama ya shigo gidan in ba da izininsa ba. Abinda aka ce sai da izinin wani, idan wanan nan ya ce ya janye izinin ko bai ba da izini ba, za a yi wannan abin? Ba za a yi wannan abin ba. Saboda haka sai zama kowane nan ta ne, sai in dai bai ce a'a, to shikenan sai zama wato ainihin an janye wannan. Shine na uku, shine waɗanda ya ce shi da bakinsa ce a cire wane da wane, ko da kuwa cin al'ada irin wane da wane yana iya ya shigo. Wa ma anfaqat min nafaqatin min ghairi amrihi, abin da ta ciyar na ciyarwa ba tare da umarninsa ba, fa innahu yu'adda ilaihi shatruhu, to za a bashi sauran, za a bashi ladan rabin abin da yake haƙƙinta ne da za ta da a cikin abin da ta ciyar din, wannan ita ma tana da iko a kai. Sauran abin da ba ta da iko a kansa sai zama wannan an duba, ko dai yadda cewa shikenan, ko kuma ya ce a'a wannan abin ai ba naki ba ne. In ka ba da sadaka da abin wani, ɗayan biyu ne. Ko dai in ya ka gaya masa ka ce na ba da sadaka da kuɗinka, ce to Allah ya ba mu ladan da ni da mai kuɗin da kai da ka bayar, shikenan. Ce na ba da sadaka da kuɗinka, wallahi ban niyyar sadaka ba. Saboda ka sai ka biya shi kuɗinsa, kai ka je ka riƙe ladan. Shine hukuncin tsuntuwa ma. In ka tsinci abu, lokaci ya kai ka ɗau wannan abin kai wa mai shi sadaka da niyan kai masa sadaka, ran da izo ice ai ran nan na bar abu kaza ana yadda abu kaza, na ce wallahi na tsinci abin nan kuwa, amma saboda ban san nawa yayi ba kuma na dan ya dan kwana biyu sai na ɗauka sai na ba da shi sadaka. Sai ce to alhamdulillah, haka da ma ake so, Allah ya ba mu ladan gaba da. In ya ce a'a, to sai ka ɗauko abu ka biya shi, kai ka ɗauki sadaka din ne, ba za a ce ai an riga an yi maka sadaka shikenan. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Hamala al-Khitabi qawluhu yu'adda ilayhi shatruhu. Imam al-Khattabi shi ya fassara faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce yu'adda ilayhi shatruhu ala ma idha akhadhat al-mar'atu min malihi, idza ma akhadhat al-mar'atu min malihi, idan mace ta ɗauka daga dukiyar mijinta akthara min nafaqatiha, fiye da abin da ta cancance shi ita, wa tasaddaqat bihi, ta ba da sadaqa safa alaiha an taghrama lizawji hissatahu. To sai a gani gwargwadon nawa ne nata, gwargwadon nawa ne na mijinta da ta diba, sai ta biya mijin nata gwargwadon nasa. Fa in radiya az-zawju fal ajru bainahuma nisfan. Idan mijin ya yadda, to shikenan sai a raba, sai ce kowanne yana da ladansa. Ba ana nufin a raba ladan gida biyu, a bashi rabi a bata rabi ba. Ladan Allah madaukakin sarki mai yalwa ne. Wa rahmati wasi'at kulla shay. لأنها أنفقت من حقها وحق زوجها, dan ta ciyar daga haƙƙinta, ta ce kuma daga haƙƙin mijinta. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال حدثنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا هناد قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا شرحبيل بن مسلم الخولاني عن أبي أمامة الباهلي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته عام حجة الوداع.
Sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a khutbansa da yayi shekarar da yayi hajjin bankwana. Dama annabi sallallahu alaihi wannan hajjin kawai yayi, shine hajjin da yayi na ƙarshe, na farko na ƙarshe. Ce an ce masa hajjin bankwana da yayi magana, yayi magana, yayi magana, fa wadda'an nasa, sai yau mutane sallama. Dama cikin magana tasu da yawa ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in da ragowar rayuwa. To kuma wannan shine ƙarshen wato ainihin haɗuwarsa da al'ummarsa. Ce fa wadda'an nasa fa qalu hajjatal wada. Da yawa mutane, yawa mutane sallama, shikenan sai aka ce wannan, aka kira wannan aikin hajjin da cewa wato ainihin hajjin bankwana. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattare wato duk shari'ar da ya zo da ita tun daga farko, tun daga iqra bismi rabbikal ladhi khalaq har wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Duk wannan shari'ar ya tattare ta, ya faɗe ta a wannan ɗan lokaci. Dai khutban ba guda ɗaya bace ba. Yayi khutba yawmin Mina 8 ga wata, yayi 9 ga wata ranar Arafa, sannan yayi 10 ga wata ranar yawmin nahar. To dai yayi waɗannan su ne ake tattare su a ce musu khutbar bankwana. To a cikin na'am. Na'am. Hajjin da yayi? Na'am. Ai shi ma ya ce maka wai an fi yin tamattu'i yanzu ko? Amma ba ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ai shi ma ya ce da ya sami dama da zai iya komawa da tamattu'i zai yi sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabbai da ya ce shikenan yanzu ku sauke haraminku ku shiga gari, sai 8 ga wata sai ku sake sa harami. Sai wasu ba su sauke ba saboda shi bai sauke ba. Sai suka ce ya Rasulullah, ai kai baka ya ce ai ni ma dan na riga na hado da hadayata ne. So baba suqtul hadi, ba yanda zai na sauke. Ni ma da yanzu za a koma bazan abin nan ba, zan to tamattu'i ne na yi. Saboda haka in mutane sun yi tamattu'i yanzu ba laifi ba ne, kuma sun yi kirani ba laifi ba ne, in sun ma yi ifradi ba laifi ba ne. Wani lokacin kana iya ka duba maslaharka a wajen aikin haji, musamman in ka zama aikin haji ne zaka yi na nafila, ka yi ka sauke na farilla. To kana iya duba ka ga meye maslahanka, kwana nawa kake so ka yi, ka je ka yi ifradi kai tafiyanka. In kuma wani abin nan ka tafi a ƙarshe ne kana so kai kirani, amma in ka tafi a farko farko kai kirani ai akwai wahala ko. Waɗannan yawanci da kake gani suna yin kirani din, su akwai abubuwa da dama da sun saba da shi irin wannan. Yanzu mutanen Asia su dama maza suna ɗaura zani, to ba wani sabon abu ba ne. Kai yanzu kai ta makalmakal da zani wata aga zai maka wahala. So kaga ga su suna yin kirani, ka ce kai ma bari kai kirani kai ta ɗaura zani, to zai zama abin da wahala. يقول في خطبته عام حجة الوداع: لا تنفق امرأة شيئا من بيت زوجها إلا بإذن زوجها. Kada mace ta ciyar daga gidan mijinta dukiyar gidan illa bi izni zawjiha, sai ta nemi izinin mijin nata. Qila ya rasulullah wala ta'am, ya ma'aikin Allah, ko da abinci ne? In abinci ne fa? Qala dhaka afdalu amwalina. Yace to me muke da shi a gida da ya wuce abinci? Sai ai shine ma mafifici cikin abin nan dukiyar mu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam a maganganun da yi ta yi, mutane dama ai mutane sun cika a wannan aikin hajjin ne saboda labari ya tafi cewa manzo Allah sallallahu alaihi zai je aikin hajji. Ai haka kafinta bai je ba, sai ya nada Abubakar ya je ya jagoranci mutane. Sai aka ce bana kuma da kansa zai je. To shine fa mutane da wanda ya niyya da wanda bai niyya ba ya ji cewa wannan aikin hajjin da manzon Allah za a tafi. To sai kowa ya shirya ya daura damara sai aka tafi. To tun daga hanya mutane suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. Akwai waɗanda suna tare da shi, akwai waɗanda zuwa yayi ma zai wuce Za ce ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wata mata ta zo ce ya Rasulullah kaza kaza, wannan ta ce ya ma'aikin Allah ina da tambaya kaza. To ballantana waɗanda suke tare da shi ko? Haka ranan da aka yi yawmun nahar, aka ce wannan ya zo ya ce ya Rasulullah ni ban samu abu kaza ba sai da na fara yin kaza ne, ya ce if'al wala haraja. Wannan ya zo ya ce ni kuma ya Rasulullah kaza na fara yi sannan abu, ya ce if'al wala haraja. Kowa ya zo, wannan ya zo ya tambaya, wannan ya zo ya tambaya, kowa ashe ban kwana ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa hadha hadithun hasan. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce wa qad ruwiya an Ata an Abi Huraira fil mar'ati tasaddaqu min baiti zawjiha. An rawaito dangane da matar da ta yi sadaka daga gidanta, daga dukiyar mijinta. Qala la, ko an tambaya ce la illa min qutiha, sai dai ta bayar daga abincinta, rabanta nata. Wal ajru bainahuma, kuma duk da haka mijin ya sami lada shi ma. Wala yahillu laha an tasaddaqa min mali zawjiha illa bi idnihi, bai halatta a gare ta ta ba da sadaka daga dukiyar mijinta ba sai da izininta, sai da izininsa. Qala rahimahullah al'amalu ala hadha inda ammati ahli al-ilm, duk malamai haka suka tafi akan haka, annal mar'ata, cewa mace, laysa laha an tatasaddaqa bi shay'in min mali zawji duna idnihi, bai halatta gare ta mace ta yi sadaka da wani abu na dukiyar mijinta sai da izinin mijin. Wa kadhalika al-khadim, haka nan mai hidima a gida, wa ya'thamani in fa'ala dhalika, kuma za su ɗauki alhaki in suka yi hakan ba tare da izinin sa ba. Wa hadithu Aisha kharijun ala adati ahli al-Hijaz, wancan hadisin da muka karanta na bayan na Aisha, wannan al'adar mutanen Hijaz shine aka ce izinin shigowa da izinin wato ba da sadaka, wannan abu na al'ada ana la'akari da shi, ana la shi ko a shari'an aka zo ana yanke hukunci da shi, kamar yadda aka ba da misalin cewa inda a gari mutane mai aiki kaza dole a sai masa abinci, da in baka sai masa abinci ba yana da dama ya kai ka shari'a, ce wannan ya ɗauke ni amma yana biya na albashi amma baya bani abincin rana. Ce ya baya baka abincin rana? Ce ai haka al'adar mutanen garin suke, duk wanda ya ɗauki aiki mai aiki sai ya dinga bashi abincin rana. Sai a ce a duba haka al'adar mutanen gari take, eh haka al'adar mutanen gari, to kai sai ka biya shi abincinsa. Idan baka so baka yadda da wannan batun farko ka ce to ni fa ka san al'adar mutanen garin nan ana ba da abincin rana, ni kuma ba zan baka abinci, ka yadda na yadda. Amma inda aka yi shiru to za a ce wannan, za a ɗauko wannan ƙa'ida ce al'adatu muhakkamatun, al'ada abin hukuntar da ita ne wurin abin da mutane suke kaiwa suke kawowa. Ko al-ma'ruf urfan kal mashrut shartan, abin da aka san shi al'adance kamar an sharɗanta shi ne ko ba a yi maganarsa ba. To irin wannan abin da aka saba na bayarwa al'adar mutanen gari, to wannan za ta iya yi. Annahum yutliquna al-amra lil ahli wal khadim fil infaq wat tasadduq, cewa ana barwa wato matar gida da mai hidima damar ba da sadaka mimma yakunu fil baiti, daga abin da yake gidan, idza hadarahu musailu, idan mai tambaya ya zo, idan mai almajiri ya zo ya bara, sun sani irin wannan ana ɗiba a ba su. Aw nazala bihim ad-dayf, ko an bako ya zo, ba sai ta je ta jira ta tambayi mijinta cewa a bashi ruwa ko a bashi da dan wani dan abin da za ya dan zuba masa ya ci, ba sai ta tambaya ba. Al'adar mutanen gari ta tafi akan cewa inda an yi bako a nemo dan abin da za a bashi ya ci ko. Fa haddahum ala luzum tilka al'ada, to wannan tana kwadaitar da su ne akan su ci gaba da tsayawa akan wannan al'adar tasu. Kama qala li Asma, kama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Asma, la tu'i fayu'i Allah fayu'a alayki, karki taskance ki matsi hannu sai Allah Ubangiji ya taskance miki rahamansa da albarkansa gare ki. Wa ala hadha yakhruju ma ruwiya an Umair maula Abi Laham qala kuntu mamlukan, na kasance ina bara a gidan wani, bararren bawa a gidan wani. Fasaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, atasaddaq min mali mawaliya bi shay, zan iya yin sadaka da dukiyar mai gidana in ɗau wani abun bayar? Qala na'am, sai annabi sallallahu alaihi ce masa eh, wal ajru bainakuma nisfan, za a ba ku ladan kowanne, za a ba shi ladan sa. Da shi to wannan wancan ake nufi wanda ya zama bisa al'ada sanannen abu ne ana yin wannan, amma in ya wuce wannan to shine sai an nemi izini.
Ko kuma ya zama ba al'adar mutanen ba ce, in ya zama al'adar boko ce. Kaga su al'adar boko sai dai in ka gaya masa za ka zo, bako zai zo, sannan a dafa abinci da kai. Amma in baka faɗa ba ka zo, sai a baka jarida ka karanta. Rowa ce wannan, ba al'adar musulmi ba ce. وعلى هذا يخرج ما روي عن عمر عن عمير مولى أبي لهب قال: كنت مملوكا فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفأتصدق من مال موالي بشيء؟ قال: نعم، والأجر نصفكم. قال أخبرنا أبو الحسن الداودي قال أخبرنا أبو الحسن أحمد بن محمد بن موسى بن الصلت قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الصمد قال حدثنا أبو سعد الأشج قال حدثنا عبد السلام هو ابن الحرب عن يونس هو ابن عبيد عن زياد بن جبير عن سعد قال: لما بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم النساء قامت امرأة جليلة. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayo mata mubaya'a, ya amsi caffarsu. Qamat imra'atun jalilatun, sai wata mata jalila, ai ce ko dai mai yawan shekaru ana ce mata mata jalila, dattijuwa. Sai wata dattijuwar mata ta tashi. Imra'atun jalila kuma ana cewa imra'atun jalila, sai wata mata ta tashi, wato wacce take mai girman daraja, wata mai daraja a cikin mata, tana da wani abin da mukami ko wani an santa dai a cikin mata. Ko imra'atun jalilatun, ko mace mai girman jiki, duk gaba da yana iya ɗauka. Ka annaha min nisa'i Mudar, kai ka ce ta yi kama da matan kabilan Mudar. Qalat, sai ta ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna kallun ala aba'ina wa abna'ina wa azwajina. Kage yadda tsarin mata yake, yadda Allah ya halicci mata. Tace ai mu mata a cikin abubuwan da ka faɗa akwai maganar yin sadaka, akwai maganar kyautatawa, akwai magana ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To yanzu mu mata kallun ala aba'ina, mu nauyi ne masu kula da mu, imma dai mahaifanmu ne, wa abna'ina, ko ƴaƴanmu, wa azwajina, ko kuma mazajenmu. Wannan shine tsarin da Allah ta'ala ya tsarawa mace. Saboda kai yanzu kana da ƴaƴa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kula da ƴaƴa biyu, mun karanta hadisin satin da ya gabata, wanda yake da ƴaƴa biyu mata ya kula da tarbiyyar su, ya kyautata musu har suka kai gacci, ya ce za mu shiga aljanna ni da shi ka hatai kamar haka ko? To yana daga cikin kulawa da za ka yi wa mace, ka ba ta ilimi, ka ba ta ilimin addinin ta yadda za ta bauta wa Allah, alakanta da Ubangiji madaukakin sarki. Ka ba ta ilimin zamani yadda za ta san zamantakewa, don abin da za a karanta ta karanta, don abin da ake a zamanance ta iya yin sa, don ta ji daɗin mai zamantakewar rayuwa. In wannan ce niyyanka, to kana nan har yanzu cikin waccan gwadabe ɗin, waccan hanya. Kuma kowane irin karatu, kowane irin tsada, kowane irin kuɗi ka kashe, har yanzu kana nan za ka sami waccan dama. Amma in ya zama kana kashe wa ‘yarka kuɗi a wajen karatun zamani saboda ta tsaya da ƙafarta, saboda kana da mugun nufi a kanta cewa za ta je gidan miji, mijinta ya kasa kula da ita, ba shi ne nufinka ba. Saboda ka bari ke ta yi ka ai ba a san gobe ba. To kai wa yake riƙe ka yau? Waye zai riƙe ka gobe? To ga yanzu innamal a'malu binniyat. Mace ba laifi, ba abin da ya hana kai ka sa ta yi karatu daga primary har ta PhD. Ilimi ne za ta taimaka wa kanta, za ta koyi zamantakewar rayuwa, za ta kula da 'ya'yanta, za ta kula da abubuwa da dama. In wannan ce niyyanka a matsayinka na mahaifi, cewa don ka samar mata ƙwarewa a rayuwa, kar ta zama, ka ma kare mata mutuncinta ko? Inda in ta zama a cikin mutane ba ta da ilimin zamantakewa, wasu abubuwan za ta ji nauyin ma ta yi, wasu abubuwan za ta ji kunya, za a zo na abin a goranta mata. To duk in kai ka kare mata mutuncinta, To wannan kana cikin wancan gwadama. Amma in kana yi ne dan a ce to gobe ba sani ba, ita ma ta je tana abin nan, in an zauna da mijinta ba tana, ita ma dai tana samun nata, ita ma tana kaza, ita ma tana kaza. Wannan wani tunani ne da wasu suka zo suka saka mana. Amma mata lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ta ce, inna kallun ala aba'ina, iyayenmu suke kula da mu, wa azwajin wa abna'ina, ƴaƴanmu, wa azwajina, ko mazajenmu. Mu abin da muka sani kenan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin ta bai ce a kuma ya kamata ku kula da kanku. Mace ta kula da kanta lalura ce. Duk macen da za a ganta tana gwagwarmaya, ta faɗi nan ta tashi na abar a tausayawa ce. Ce Allah sarki, ka ganta ita take faɗi tashi da sassafe, maimakon ta sallami mai gida, ta sallami yar, ta koma ta je ta yi bacci ta huta, ta da kuma yanzu ta fita gwagwarmaya. Ai abin tausayi ce ba. Ba sanyi, ba zafi, ba ruwa, ba damuna, ba koyaushe yanda namiji ya fita ita ma ta fita. Wannan sai ya ma canja mata ɗabi'ar rayuwarta na mace. Duk matar da ta zama ko da lalura ce, ko lalura ta sa ta tana fita, ta fita yanda kowa ya fita, sai ta zama zuciya irin ta mata bata da shi, tausayi zai tafi daga ranta. Wannan lutufa ta mata za ta rasa ta. Haka ko mu'amalanta tsakaninta da mijinta zai bambanta, za ta bambanta, saboda yanzu ɗabi'anta tana me ta canja ne. Wancan gwagwarmayan fita da abin nan ba na namiji ba, ba na mata ba ne ba. Inna sa'ikum la shatta. Ubangiji madaukakin sarki maza ya sakawa wannan, sai ya musu irin halittar da za ta dace da wannan. Mata kuma ya ce ga yadda za su, sai ya musu irin halittar da za ta dace da wannan. To in wannan ya shigo wannan layin akwai matsala, in namiji ya shigo wannan layin akwai, in mace ta shiga wancan layin sai ya zama akwai matsala. Fama yahillu lana min amwalihim, to me yake halatta gare mu daga dukiyarsu? Qala ar-ratbu ta'kulnahu wa tuhdinahu, ya ce abubuwa da suke rutab ko ratab, abin da za a kawo wanda in kuka aje ma ba zai amfani ku ba, zai lalace. To irin wannan ko da izini ko ba izini aka kawo abin da yake danye, ko kika yi amfani da shi, ki diba ki bayar, ki bayar sadaka, ki bayar kyauta, ki ba ƴan uwanki, ki ba makota da sauransu, saboda ba za a aje shi yayi kwana da kwanaki ba. Qawluhu imra'atun jalilatun qad yuridu bihi fil jism, da aka ce imra'atun jalilatu ana zai iya yiwa ana nufin girman jiki, babban mace. Wa qad yuridu bihi kibar sin, zai iya ana nufin da ya ce jalilatul jalila, imra'atun jalila, yana nufin wato ainihin mai shekaru, dattijuwa. Wa khassa at-ta'ama ar-ratab bil akl lima jarat al-'adatu bayna al-jira wal aqarib an yatahadu bil ratab. Ce saboda abin da yasa aka ce ratab ɗin nan, saboda abu ne wanda yake al'ada, irin waɗannan abubuwan in an kawo su gida, al'adar mutane ta tafi akan cewa su ɗauka su rarraba, a miƙa wannan, a miƙa wancan, a kai can gida. Min alfawaki, irin kayan marmari da kayan lambu ko da kayan lambu, li sur'atil fasadi ila, saboda saurin lalacewar sun an ajiye ma, duna yabisi, banda wanda yake bushashe, allazi yabqa ala al-iddikhar, wanda za a iya ajiye shi zuwa gaba. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala ya ce, wa fil jumlati laysa li ahadihima an yatanawala min mali al-akhar ma yaqa'u bihi dinnatu duna idnihi. Ce wannan hadisin yana nuna cewa, ko kuma gaba ɗaya hadisan da in ka tattara suna nuna cewa wato kada ɗaya ya yi amfani da dukiyar ɗaya ta yanda zai kuntata wa ɗaya ko zai cuta masa. Miji kar ya amfani da dukiyar matarsa yanda zai kuntata mata, mata kar ta amfani da dukiyar mijinta yanda za ta kuntata masa, kar ya zama da barna. Kar ta kai amfani da, idan ya zama bisa al'ada miji yana iya ɗaukar abu kaza na mace amfani da shi, abu kaza na, ko da ba izinin ta, shikenan yana nan za a. In ya zama al'ada mace za ta iya ɗaukar dukiyar mijinta ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, bisa al'adar mutane babu laifi, ko ba ta nemi izinin sa ba ta yi amfani da wannan. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان قال حدثني بريد بن عبد الله بن أبي بردة قال أخبرني جدي أبو بردة عن أبيه أبو موسى الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخازن الأمين، amintaccen mai kula da ma'ajiya, alladhi yu'addi ma umira bihi, wanda yake gudanar da abin da aka umarce shi. An ce ka dinga ɗiban abu kaza kana ba da kaza, kana bawa kaza, kana bawa kaza, yana yin haka ya ɗiba ya bayar, tayyibatan bihi nafsuhu, kuma yana bayarwa cikin daɗin rai. Kasan akwai waɗanda rijiya ta ba da ruwa, ko ya bayar ma ba a san ransa ba, to baya da ladan sadaka. Yana bakin ciki ya ce a bawa wani, a bawa wani, in ya ga dama, in ya ga hanyar ma da zai hana wani sai ya hana, ko da shi bai amfana da shi ba fa. To inda zai daɗaɗa ransa ya ji daɗi cewa shi ma gashi ya shiga, to ahadul mutasaddiqain, shi ma za a lissafa shi cikin masu ba da sadakan nan, mana za a ba shi ladan sadaka. Saboda me? Saboda gashi shi ma ya ɗauki, an umarce shi kuma ya ɗauki wannan sadaka din ya bayar. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه عن أبي كريب عن أبي أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة. باب نهي المتصدق أن يشتري صدقته. Babin da yake hanawa mai wanda ya ba da sadaka in abin ya jiyo masa ta hanyar siya kada ya siya. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب حمل على فرس في سبيل الله. جاء عمر بن الخطاب يا بعد wani doki fi sabilillah. Wato yanzu mutanen nan da suke yin irin wannan rayuwar, wannan wacce rayuwar da aka yi magana ta boko, da ita ce take ba da arziki, da sun fi kowa arziki a duniya. Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wannan mammakon da kake ba zai kawo arziki ba, don daga sunan su kaga yadda suke gudanar da rayuwarsu, a ba su fi kowa arziki ba kuma. Ko abin da aka ce da a ce irin wannan ko rashin karkaciyar ko karkaɗa nauyin wanda za ka ciyar da shi yake ba da arziki, da don masu arziki yanzu za ka zo a lissafa masu arziki sai an lissafa gwagware guda nawa kafin a zo kan masu iyali ko da ba sa ciyarwa. Amma yanzu za a irga masu arziki gwagware nawa za a irgo kafin a zo kan. Da Umar bin Khattab sai ya ba da dokinsa fi sabilillah, wani doki da yake so, dan su abin da suke so suke bayar. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Fawajadahu yuba, ya ce da aka kawo dokin ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka sa shi inda kake so ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauka sai ya bawa wani mutum. Fawajadahu yuba, sai mutumin shi kuma wani dalili yasa ya je zai sai da shi. Fara da an yabta'u, sai Umar dama yana son dokin, amma ya bawa Allah madaukakin sarki, sai nufin bari ya siye shi. Fasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an dalika, amma kafin yayi hakan sai je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa la tabta'hu wa la ta'ud fi sadaqatika, kar ka siye shi, kar ka koma cikin sadakar da ka bayar da ita, kar ka koma kanta. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن مالك. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال سمعت عمر بن الخطاب يقول، جناج عمر بن الخطاب رضي الله عنه يناتي حملت على فرس في سبيل الله فأضاءه الذي كان عنده. Tana ba da wani doki fi sabilillah, wanda yake hannunsa dokin sai bai kula da dokin yadda ya kamata ba. Fa aradtu ana abta'ahu minhu, sai ni ƙoƙarin in siye shi daga wajensa, in da shi ci gaba da kula da shi. Wa zanantu annahu ba'ihu bi rukhsin, na san ma zai sayar da shi da sauƙi dan da dokin ya koma baya. Fasa'altu an dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da hakan cewa zan iya siyan wannan dokin. Fa qala la tabta'ahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka siya. Wa ina atakahu bi dirhamin wahidin, ko dirhami ɗaya siyar maka da shi. Fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi, sai wanda ya koma wa sadakansa kaman kare ne ya amai kuma ya zo ya cinye amansa. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi.
Akhrajahu Muhammad an Yahya bin Qar'a Qaz'a, wa akhrajahu Muslim an al-Qanabi, kilahuma an Malik. Wa fil hadith annahu mana'ahu an shira'i sadaqati. Hadisin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi ya hana shi ya siya abin da ya bayar da shi a matsayin sadaka. Yahtamilu an yakuna al-ma'ana fihi annahu shay'un akhrajahu min milkihi ila Allah azza wa jalla. Domin kamar ya nuna cewa wani abu ne da ya fitar da shi daga mallakarsa zuwa mallakar Allah madaukakin sarki. Wa kana fi nafsihi minhu shay'un, alhali wato a cikin zuciyarsa akwai wani abu. Falamma arada an ya'uda ashfaqa alaihi an tafsuda niyyatu. Da yayi niyan ya je, sai Annabi sallallahu alaihi ya ji tsoron kada ya bata masa niyyarsa. Wa yahbatu ajruhu fiha, ladan sai ruguje da aka bashi sakamakon wannan sadakar. Wa shabbahahu bil aud fi sadaqati wa in kana bi thaman. Ya kwatanta shi da cewa kaman komawa ne mutum ya koma wa sadakar da ya bayar, duk da cewa da kuɗi zai siya. Wa hadha kama mana al muhajirina ba'da al fath an mu'awadati durihim. Wannan yayi kama da yanda aka hana muhajiruna su koma da bayan Fathu Makka. Me yasa suka bar Makka? Saboda kafircin da ke Makka. Makka a hannun kafirai take, shi yasa suka bar Makka, suka hijira, suka koma Madina. To ko da aka buɗe Makka ta koma hannun musulmi, manzo Allah sallallahu bai basu su yi hijira ba, kuma nan su ce ko su koma gidaddajin su, sai aka hana su. La'anna ma ghairu tilka al'ain, ba asalin abin da ya bayar ba ne, inda ma huwa shay'un hadithun minha, wannan wani abu ne da ya faru ko ya fito daga cikin wannan gonan, saboda haka yana iya siya ya amfani da shi. Wa ruya an Ibn Abbas qala: ayyuma rajulin kataba li rajulin sadaqa sadaqata dirhamin, duk mutumin da ya bawa, ya rubuta wani sadaka ta dirhami cewa a bawa na dirhami kaza, aw ghayrahu, ko wani abin daban, fa huwa lillahi fi malihi, wannan haƙƙin Allah ne a cikin dukiyarsa, ya ɗauki wannan abin ya je baya. Yatlubu bihi, Allah zai nemi wannan haƙƙin da kansa, don ya yanke, ya yanke, ya bawa Allah. Saboda ka in bai bayar ba, Allah zai nemi shi, zai kama shi da haƙƙin wannan haƙƙin da ya cire bai bayar din ba. Wa an Ikrima qala qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce: idza kharaja ar-rajulu bi sadaqatihi yuridu biha rajulan, in mutum ya fito da sadaka yana so ya je ba wani mutum, falam yaqbalha, sai mutumin bai karɓa ba, fa hiya li rajulin yakuluha wa yasna'u fiha ma yasha'u, to zai je ba wani mutum wanda zai ci. Abinda ake nufi shine inda zaka fitar da sadaka zaka bayar, sai baka ga wanda zaka bawa ba, kai niyan zaka bawa, zaka ba da me sadaka, to wannan abin ba zaka ce ai na je da wani na gani a can, na ga alaman yunwa yake ji, shi yasa na je na ɗebo wannan shinkafan kwano 2 zan bashi, kuma na zo kuma ya tafi, ban san kuma yanda ya ba, yanda kuma zan yi same shi. To wannan shinkafar ta zama sadaka, ba za ka ce huta rora ba. Eh, kaga wata baiwar Allah da ta rasu wancan satin, ɗanta ya ce, ta ce a auno kwano 10 na shinkafa, kafin ta faɗi wanda za a kai wa, Allah ya mata rasuwa. Yace to wannan ya fita cikin abin nan ɗinta, ku je ku ba da shi sadaka, ana bayarwa za ta ga hasken insha Allah. Amin. Wa Ibn Umar annahu kana idza kharaja shay'an sadaqatan ila al-miskin. Abdullah dan Umar inda ya fitar da wani abu sadaka zai ba miskini, fa wajadahu qad dhahaba, yaje zai ba, sai tarar miskinin ya tafi, azalahu, wannan abin ya fita cikin dukiyarsa kenan. Hatta ya ja'alahu fi mithlihi, sai ya samu wani mai kwatankwacin wannan, ko da ya ajiye to zai jira ne wani mai irin wannan lalurar da ya nufin ya bashi, sai in ya zo sai ya ɗauka ya bashi. Wa mithluhu an Ikrima wa Ibrahim an-Nakhai wa an Muhammad bin Ali annahu kana idza ata as-sa'ila shay'an, idan suka bawa mai bara wani abu, fa yaskhatuhu, suka ga yaskhatuhu, suka ga cewa kaman baya so, kamar yadda da misali a nan da can baya almajirai aka an ce ya ce tuwo ne miyan me a can baya ya ce kowa ya tuna bara da Allah ya kawo mana sauƙi. In dai ana ta yin addu'a, shi sauƙi a hannun Allah yake, ba hannun wani mutum yake ba.
Shi kuma in ya ga dama, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, sai ga abu ya zo ya canja. Ko ba muna ta shan wahalar mai ba, muna ko kullu ana ta koka. In ba baka koka da bakinka ba, ka koka da aljihunka, ka koka a zuciya in ka je ka siya ko. Kuma gashi na alhamdulillah sauƙi yana samuwa, yana ta sauka. Allah ya ta sauko shi, ta rugurguzo da shi kasa. Haka nan haka aka ta fama abinci ko ce shinkafa. A nan muka zo muna magana wata rana akan wake, cewa wake 5,000 da wani abu ko kwano ɗaya, ce an kusa a fara lissafa wake. In ka ji siyan na ₦100 ko 200 a lissafa, ce ƙwaya 15 kenan a lissafa. To ka gani yanzu kuma yanda wake ya zo ko. To al'amari a hannun Allah yake. Inda aka maida abu a wajensa sai ya kawo sauƙi min haythu la nahtasibu, ba wai ta inda muke lissafawa ba. Allah yana da lissafinsa da yawa, ba ma da iyaka. Allah ya kawo mana sauƙi. To in aka samu suka ga mutum ya yi irin wannan, in taza'ahu min, sai su karɓe sadakarsu, fa atahu ghayrahu, sai su ba wani. Wa ruya anna Muhammad bin Ali ata min lahmi badanatin naharaha sa'ilan. An rawaito cewa Muhammad bin Ali din ya bawa wani wanda ya zo bara, sai ɗiba cikin naman hadayansa da ya yanka, sai yanka, sai mika masa. Fa ba an ya khudha, sai ya ki karɓa, ya ga wai dan wannan aka bashi ko kuma hanji ne da abin nan aka miko masa, sai ya ki karɓa. Fa ka annahu istaqallahu, ya nuna cewa an bashi dan abu dan kadan. Fa qala laysa illa hadha, ya ce dan wannan za a bani, laysa illa dan wannan za a bani. Fa azalahu Muhammad, sai ya ce maka wato magani, ya karɓe abinsa. Fa azalahu, sai karɓe, sai tafi mai roƙon, almajirin sai tafi. Thumma inna sa'ila raja'a, sai can kuma sai gashi ya sake dawa. Da je gaba bai samu abin da ya fi wannan ba, sai canja shawara, ya ce bare ya koma ya je karɓi wancan din. Sai ya koma, fa qala atiniha, ya ce to bani wannan din. Fa qala la nu'tika, ya ce wallahi ba zan baka ba. Amarna Allah an nu'ti alqani'a, wa Allah haka ya ce ba, fa kulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar. Yace Allah cewa yayi mu ciyar da mai wadatar zuci, mai qana'a. Allah ce fa kulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar. Amara Allah an nu'tiya alqani'a falam taqna anta bima u'tita. Yace kai kuma baka nutsu da baka gamsu da abin da aka baka ba. Yasa wani ya zo ce wai abin nan a bashi sadaka, ce ba kai ka tafi, a ce ko mu iya wannan ne za mu ci. Yace aina alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ce ina mutanen da Allah yake ta ba mu labari cewa suna fifita wani akan karan kansu, su ɗauka su bashi ko da su suna da buƙata. Sai ce masa eh waɗannan zahabu ma alladhina la yasaluna an-nasa ilhafa. Ashe eh wannan sun tafi da waɗanda su kuma ba sa roƙon mutane ko komai. Ya sabu mul jahilu agniya min at-ta'affufi. Da irin waɗancan mutanen da irin waɗannan suka rayu, kai ba da irin ka suka rayu ba. Babu man tasaddaqa bi shay'in thumma warithahu. Babin da yake magana akan wanda ya ba da sadakar abu sai kuma abin ya da masa ta hanyar gado, ba su yayi ba kamar yadda aka yi magana na sadaka. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسهر عن عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم، تنا زونه وجه النبي صلى الله عليه وسلم، إذ أتته امرأة، سيغا وتمچ تازو، فقالت يا رسول الله، تتي يا مايكين الله، inni kuntu tasaddaqtu ala ummi bi jariyatin wa innaha matat. Na bawa baba ta sadakan wata kuyanga, gashi kuma babata wata rasu. Qala wajaba ajruki, ya ce Allah zai baki ladanki, wa raddaha alayki almiras, kuma yanzu gado ya dawo miki da ita. Wancan abin da kika yi kin sami ladansa, yanzu kuma gado ne ya dawo miki da kuyangaki. Qalat ya rasulullah innahu kana alaiha sawmu shahrin afa asumu anha. A wannan babata kuma da ta rasu ana binta bashin azumin wata guda, to shin zan mata azumin nan? Qala sumi anha. Annabi sai ce ki je ki mata azumi. Qala ya rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, innaha lam tahujja qattu, bata taba yin aikin hajji ba, Afa hujju anha, zan iya mata aikin haji? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, hujji anha, je ki mata aikin haji. Wannan mun je babin azumi yawa gani magana malamai wasu da yawa suna cewa wannan azumin fa ba azumin Ramadan ba ne, azumin bakance ne. In azumin Ramadan yanzu wanda bai yi sallar la'asar ba in ya rasu yanzu ba za a kama shi da laifin bai yi sallar la'asar ba. Me yasa? Lokaci bai wuce ba. Saboda haka idan tana da lokacin rama bata rama ba, ai har yanzu ba mai laifi bace ba. In ta rasu, shi sa suke ganin ba zancen Malikiya, Shafi'a ba su ba zancen a ce a rama mata in dai azumin Ramadan. Amma in azumin bakance ne ko azumin kafara, shi sa yawancin ruwayoyin da suka zo sai a ce ala ummi alaiha sawmi shahraini mutatabi'aini. To kaga wannan ba Ramadan ba ne ba, dan shahraini mutatabi'aini ba na Ramadan ba ne, wannan na kafara ne. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن حجر. والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم أن الرجل إذا تصدق بصدقة، إذا متن يباد صدقة ثم ورثها حلت له، إن يكما واتوينهن gaje ta to ta halatta a gare shi ya ta dawo hannunsa ta hanyar gado. Wa qala ba'dhum inna as-sadaqatu shay'un ja'alaha lillah, ce wannan sadaka wani abu ne, wasu malaman kenan ce wannan sadaka din wani abu ne fa da ya bayar ya ce wannan na Allah ne. Fa idza warithaha, idan ya gaje ta, yajibu an yusrifaha fi mithliha, wajibi ya sake mika ta inda in ya gajin sun yadda ya gaje ta, amma in ya gada din kuma ya sake mai da ita wajen da ya saka ta a da, sai zama ya samu lada linki biyu kenan ko. Alhamdulillah. Amin, amin. Mujalladi na farko yau darasi na 250 daidai, tun daga malam da ya fara ya yi darasi 100 cif. Allah ta'ala ya karɓa masa da wanda duk ya na baya. Sannan kuma aka zo aka dora daga na 101, yau wannan shine darasi na 250 da 45, 245. To Allah ya karɓa mana gaba ɗaya abin da muka faɗa na daidai tun daga farkon darasin har zuwa yanzu, Allah ya karɓa gaba ɗaya, ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma da zamiyan harshe, wannan saboda ƙarancin bida'a ne, ƙarancin ilimin ne da ƙarancin abin da Allah ka yafe mana. Allah madaukakin sarki ka yafe mana dukkanin kurakuran da muka yi. Allah madaukakin sarki ya alaikum salam. Aha.
Hadisin Umar da muka karanta na mutum da ya bayar ya koma, na iya ara da shi kamar wanda suke ba da kyautar masallaci daga baya kuma suke sun janye wa kai.
To ai kaga wannan ba ma wai ce wai yayi kama da kyau dan an magana an yi la'akari da hadisin Umar, wai yayi kama da mutum ya ba da masallaci kuma ya zo ya ƙwace, ya janye, ya janye me? Me zai janye? Duk masallaci in dai ka gina shi ba ya kace ma ka bawa Allah ba. Allah ne ya bawa kansa da kansa, wa annal masajida lillah. So in ka gina masallaci mutane suka zo suna sallah, ba dole sai ka zo ka ce na bawa Allah wannan masallacin. Eh, ka taba ganin wani yana da masallaci? Ba wanda yake da masallaci. Wa annal masajida lillah, masallaci na Allah ne wanda wani sai. So da kaga ba ma maganan janyewa, bari a tambayi hukuncin in an ce a janye din, ba ma wannan ƙofa. Inda an gina masallaci, ka gina masallaci daga farkon sa har ƙarshen sa, kai ka gina, to ba naka ba ne, na Allah ne. Eh, babu man bana lillahi masjidan, sai dai in tan farko dama kai ba masallaci ka gina ba, ko kuma ba Allah ka gina wa wannan masallacin ba. So babu wannan ba magana ne. Akwai wanda ya tambaya jiya cewa dangane da kyautatawa ko ba abin da makwabta, idan ya kasance ga wani bawan Allah mai kulawa da addini da gudunmawa addini, ga kuma wani ɗan uwa na jini da baya kulawa da addini da gaske, to yaya za a yi? An ce maka ka ba ɗan uwanka na jini, ai watakila wannan zai sa shi ma ya dawo yana kulawa da addini din.
A mutane da yawa da kake gani, wani abin da ake rashin kulawa da su ne. In ka kula da su sai ka gani, kai yanzu kullum abin da kake kallo baya kula da addini, amma baka kula da cewa kuma baya samun abinci sosai, baya samun kaza kaza, ka duba wannan matsalar tasa ba. Matsalan sallah kawai kake kallo, ko baya sallah, baya kaza. Wani ya ce ko ha kullum wani ya ce kai kayi sallah, ce eh nayi. Kai kayi sallah kuwa? Nayi. Yace wata ran wani ya zo ya ce masa kai ka ci abinci kuwa? Ice kaji da Allah. Yanzu wannan kullum wancan sai dai ce min wai nayi sallah. Shi ko wannan da yazo ya ce min na ci abinci, na ce masa abinci ba. Yace to in gwaje ka ci abinci ka dawo. Da ya je ci abinci ya dawo, sai ce na ga ka daɗe. Ya ce tsaya ne sallah. To baka kula da matsalar mutum ba, kullum sai dai ka ce masa yi sallah, yi sallah, baya da nutsuwa, bai ci abinci ba, bai sha. To Allah ta'ala ya karɓa mana gaba da. A yau ɗin nan mun je gidan Malam Abubakar Jibril, shugaban kwamitin amintattu na Darul Hadis, aminin malam. Ya girma malam da shekara 4, amininsa kuma babban limamin masallacin Jami'ar Bayero ta Kano. Allah ya kara masa lafiya. Yanzu ya tashi daga Jami'ar Bayero ya koma gidansa na kansa da ya gina. So a yi addu'an Allah ya sanya albarka, Allah ta'ala kuma ya ja da kwanansa, ya ƙara masa lafiya, ya gafarta musu dukkanin kurakuransu shi da amininsa. Mun ga gidansa mai kyau sosai, masha Allah, la quwwata illa billah. Muka ce Allah ta'ala ya nuna mana gidanku a aljanna, a falo kuna zaune kuna tattauna kai da amininka. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adaita wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.